Aikin bututun mai na Benin da Nijar ya gana a Yamai, inda ya tattauna kan ci gaba da jigilar man fetur ɗin Nijar ɗin zuwa ƙasar ta Benin ƙarƙashin yarjejeniyar da aka kulla a baya. Duk kuwa da saɓanin siyasa da ke tsakanin Benin ɗin da Nijar. Bayan haka, wakilin Benin, ministan ruwa da wato ma'adinai, ya yi yunƙurin isar da saƙo ga Janar Abdurrahman Tchiani na Nijar ɗin, amma ba tare da samun nasara ba. Ga rahoton da Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana.
Bayan ganawar da ya da ɓangarorin Nijar da China don tattaunawa kan makomar aikin bututun mai na Benin da Nijar, ministan ma'adanan ƙasar ta Benin na ɗauke da saƙon shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ga takwaransa na Nijar. Sai dai shugaban majalisar mulkin sojan Nijar Ken Janar Abdurrahman Tchiani bai karɓi wakilin Benin ba. Ministan ma'adanan na ƙasar Benin Samu Saidu Adambi bayan komawarsa gida Kwatano ya shaida wa manema labarai cewa.
En dehors de ça, il était également porteur d'un message du président de la République, son Excellence M. Patrice Talon.
Ya ce bayan aikin da ya kai shi Nijar, yana ɗauke kuma da sako daga shugaban ƙasa mai girma Patrice Talon zuwa ga takwaransa na Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, wanda bai so ya tarbe shi ba don ya karɓi saƙon. Ƙasashen biyu dai na fama da rikicin diflomasiya da ke ci gaba da ruruwa. Janar Tchiani baya wasa da wata dama ta nuna rashin jituwarsa da shugaba Patrice Talon. Sai dai 'yan ƙasar ta Nijar na bayyana mabambantan ra'ayoyi game da wannan takun saka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ibrahim Namaiwa na ƙungiyar MPCR na da ra'ayin cewa shugaban ƙasar Benin ne ya kamata ya zo da kansa ba dan aiki ba.
In shi shugaban ƙasa Talon yana son ya tattauna da shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani, ya kamata a ce ya sa takalman shi, ya ɗauko jirgin shi, ya zo ya isko shugaban ƙasa Tchiani ya tattauna da shi. Wannan shine darajantawa, shine ladabi, shine dattako. Musamman ma ana cikin matsaloli kamar irin waɗanga, ya kamata a ce an yi la'akari da dattako da biyar ta kamata.
Sai dai a cewar Sahanin Muhammadu, wani na hannun daman tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, abin da ya kamata mahukunta su duba abin da zai gyara 'yan ƙasa cewa da maslahar ƙasa.
Ko shakka babu, ita ƙasa ba ta da maƙi, kuma ƙasa ba ta da aboki. Ƙasa abin da a gare ta maslaha. Duk lokacin da ake jagorancin ƙasa, babban abin da kowa yake diba shine ka dibi maslaha ƙasar ka da 'yan ƙasar ka, ba wai maslaha ka ba kai mai jagorancin ƙasa. Kuma ina son in tabbatar ma 'yan ƙasa mu, kowa ya sani da cewa da wannan hanyar da wannan mutanen sun ka ɗauko, ko shakka babu za su loga yadda tattalin arzikin ƙasar mu, kuma za su loga yadda ƙasar mu. Kuma su sani da babu wanda ya zaɓe su a Nijar balle su riƙa ɗauka irin wannan matakai da sunan 'yan ƙasa gaba ɗaya, kuma ba su ciwo 'yan ƙasa yaƙi ba.
Ko da yake Abdul Nasir na Hanci Juri na makarantar dimokuraɗiyya na ganin koma dai menene, a yi aiki da diflomasiya wajen warware wannan takaddama.
Kowace irin matsala ce a tsakanin Nijar da Benin, ya kamata diplomasiyan mu a karmama su, kuma a yi abin da zai sa ƙasashen nan biyu su kasance tare, saboda matsalolin siyasa daban suke. Bai kamata a haɗa al'umma cikin matsalolin diplomasiya wadda ke wakana tsakankanin ƙasashe biyu. Shekaru da sun ka wuce mun taɓa samun matsala da ƙasashe da dama, musamman Mali, musamman Burkina, amma kuma yau muna alfahari da su a matsayin ƙasashe waɗanda muke da babbar halaƙa da su.
Na nemi jin ta bakin ɓangaren hukumomin Nijar kin kan wannan takaddama, sai dai wani jami'in gwamnatin da na tattauna da shi ta wayar salula da bai yarda in naɗi muryarsa ba ya ce abin da ya kamata a lura da shi a nan ba wai takanas shugaban ƙasar Benin kin ya aiko da ministan ba. A'a, ya zo ne wajen wani taro kan batun man Nijar kin da ke fita Benin, inda ya ƙara da cewa inda gaske Benin kin tana buƙatar a warware wannan matsala, ta san abin da ya kamata ta yi.
To, a gaida Tchima Illa Issoufou. To, idan muka sake komawa Najeriya, an tsaurara matakan tsaro a jihohin Anambra da Enugu da ke kudancin ƙasar bayan ayyana ranar Biafra da masu fafutukar ɓallewa daga Najeriya suka yi. An baza jami'an 'yan sanda a sassa daban-daban na Anambra, yayin da gwamnatin jihar Enugu ta yi watsi da dokar zaman gida da ƙungiyar IPOB ta ayyana. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Yanzu haka, daga bayanan da muka tattaro a wasu sassan da ke kudu maso gabashin Najeriya, kamar dai a jihohin Imo da Enugu da kuma Anambra, ana shaida karuwar jami'an tsaro, musamman na 'yan sanda, wanda hakan wani kandagarki ne bayan umarnin da ƙungiyar nan mai fafutukar kafa ƙasar Biafra ta ayyana yau a matsayin ranar kafa ƙasar Biafra. Hedikwatar tsaro ta sojin Najeriya ta gargaɗi 'yan ƙungiyar IPOB da ke barazanar sake mai da ranar 30 ga watan Mayu don zama a gida da kada su kuskura su takura mazauna waɗannan yankuna aiwatar da harkokinsu.
Wannan labari yana zuwa muku ne daga tashar Zandar TV Bentcat. Sai a danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Za mu sallame ku a iya nan, sai mun sake haɗewa da ku a wani bidiyo. Mun gode da ziyara da kuka yi mana da kuma gudunmawa da kuke bamu. Muna tabbatar muku akan cewa muna ganin saƙonninku kuma muna farin ciki da jinjina da gudunmawar da kuke bamu. Sai dai muna baku haƙuri akan wani bidiyo da muka ɗora muku a ranar jiya Laraba, inda muka yi kuskure wajen rubutu. Maimakon mu rubuta jihar Maraɗi a wani rahoto da muka bayyana muku na nasarar da sojoji suka samu, a bisa kuskure muka ɗora muku jihar Dosso. Fatan za ku yi mana afuwa, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Zandar TV Bentcat, mu huta lafiya.